Wallahi alhamdulillahi, yanayin tsadar rayuwa da muke ciki da halin da ƙasar da take ciki, shi yasa mashin ya yi wuya a ce muna da kuɗin mashin da za mu iya bayarwa, ba zai iya yiwuwa ba. Shi yasa muka sai keke, shine zai fi mana sauƙi a zaman rayuwar nan, mu zo mu hau kuma mu samu sauƙin rayuwa. Shine dalilin da yasa muke saye keke, muke hawa, muke zirga-zirga. Kuma rayuwa in ba sauƙi, ina za ka iya samun ka lallaba da rayuwanka saboda tsadar rayuwa? Napep ba za ka iya hawa ba, abu na farko.
Ina tafowa da shi can area Baga Road. Abin da yake sa da muke hawa keke, mu student ne, da saboda aka ce duk ran da kake so za ka yi zuwa inda kake so da shi ba tare da ka yi hustling na transportation na kuɗin mota ba. Zai kilomita 2 zuwa 3 haka ko zuwa 5 haka.
Eh, na hawa don keke don mafi sauƙi ne. Ina tafiya kayana ko wani lokaci na tashi nake tafiya kayana ko a ina hakan nan. Ban da matsalan su mashin da mota haka. Ba kuɗin mota ko kuma ba za ka tafi mafi sauƙi wajen tafiyan ka haka ba. Eh, yana nisa fi sabila, yana Kofan Shau ne kuma zo kai sauƙi hakan. Zai kai kilomita kamar 4 ko 3 hakan nan.
Eh to, na kawo gyaran keke, to alhamdulillahi har an yi go slow, saboda yanzu keke compare to mota na da ne. Saboda keke da muna saya 22,000, 21, yanzu ya zama 40,000, 40,000 kenan. Yanzu a garin ma yawanci shi ake hawa. Abin da ya sa shi napep naira 150 ne. 150 wannan kullum za ka kashe a wata ɗaya ya fi salary na ma ni kam. To ta yaya zan in ci abinci, in riƙe gida, in siya su bukatuna, in ɗinka kaya kuma in biya kuɗin mashin? Shine na yi adashe na, na yi dabara na siya keke. Kaga kuɗi na face ba za ka zuba kananzir balle fetur. Eh, zai kai kamar kilomita 2.5, saboda ni ina Gwange Sabon Layi opposite Teaching Hospital. Kuma ni ina aiki a wajen cross na Bolori Dujima International Hotel na GRA. Kaga da safe zan hau in tashi in zo. Da 150 da zan zo, zan koma 150, wato 300. Amma yanzu na saya keke, ɗari na uku aljihuna, kaga zan iya cefane zuwa gida ko in saya wani abu mai daɗi madam ta dafa mu ci. Kaga kuɗi na ya kwanta.
Ni dai sunana Ibrahim Abubakar. Ina harkan sayar da keke ne a cikin birnin Maiduguri. A baya dai muna sayar da keke size size ne. Akwai 20, akwai 24, akwai 26, akwai 27. A keken ma akwai mai giya, akwai mai sola, akwai wadda bayi da sola. So mai giya kuma shi ma farashin shi daban, mai sola shi ma farashin shi daban muke sayarwa. Yanzu wannan muna sayar da shi naira 35,000. Manya kuma muna sayar da shi kamar naira 55,000. Akwai kuma wannan 16 ne, muna sayar da shi naira 30,000 shi kuma. To shine farashin keken. Musamman ma yanzu abu da yake faruwa a ƙasa, rashin tsadan mai da kuma rashin abin hawa da yake yanzu, gaskiya kasuwan ta tashi kuma muna jin daɗin kasuwan. Yanzu dai a rana muna iya sayar da keke kamar 10 ko 20. Amma a baya kafin a cire tallafi sai mu yi sati ɗaya ma ba za mu sayar da keke guda biyar ba.